حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Lahadi, wanda ya daidai da 5 ga watan Safar, shekara ta 1448 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 19 ga watan 7, shekara ta 2026 miladiya. Zama na 42 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na shehun malami a Sheikh Uthman bin Muhammadin al-Khamis hafizahullah. Idan ‘yan uwa suna tare da ni, mun tike ne a ƙarshen a riwaya ta ƙissatu shura kama rawaha at-Tabari, kamar yadda Ibn Jarir at-Tabari ya yi riwaya ta hanyar Abu Mikhnaf al-Kazzab, kuma mun ji abin da malam ya yi raddin ruwayar da shi. To yau za mu tashi sabuwar gaba da malam ya ce Uthmanu ahaqqu bil khilafa. Uthmanu, Sayyidina Uthmanu bin Affan radiyallahu an, ahaqqu, shi ya fi cancanta, bil khilafati, da khalifanci bayan Umar bin Al-Khattab. Malam ya ce fajtama'an nasu, bayan duk an ɗauki wannan kwanaki an kai an kawo an nemi shawarar musulmi, fajtama'an nasu, mutane sun yi ijma'i ala Uthmana, akan Usman ya zama shine shugaba bayan Umar, wa baya'uhu, kuma suka yi masa mubaya'a. Wa huwa, kuma shi ɗin Uthman bin Affan, afdalu ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, shine mafi falalar sahabban manzan Allah, salati da aminci ya tabbata ga manzan Allah, kuma Allah ya ƙara yarda da Usman. Ba'da Abi Bakrin, bayan Umar, akai bayan Abubakar, wa Umar, da Sayyidina Umar. Bayan Abubakar da Umar, Usmanu afdaluhum. Usmanu shine mafi falalar sahabbai. To wannan cewa shine mafi falala shine yasa ya zama shugaba? Ba shi ba ne ba. Falala daban, shugabanci daban. Za a iya ɗora shugabanci wanda mafi falala yana nan, a ɗora wanda bai kai shi falala ba ya zama shine shugaba. Cewa kai ne afdalun nasi baya nufin kuma kai zaka zama shugabansu. Shi isa ma duk da cewa bayan Abubakar da Umar mafi falalar sahabbai shine Uthmanu, ba a yi amfani da wannan an ɗora shi a matsayin shugaba ba, da shura aka yi amfani, sai da aka yi shawara aka yi kaza. Allah isa an gane. Amma da a ce kawai saboda kai ne mafi falala, wannan yana nufin kai ne shugaba, To kaga ashe da Umar yana mutuwa kawai automatically sai a ce wane ne? Sai a ce Aliyu ne. Kuna ganin hatta Abubakar an yi ijima'i, sahabbai gaba ɗayansu da kansu suke faɗa, khairu hazihil ummati ba'da nabiyiha Abubakar ko Abubakar. Mafi alkhairin wannan al'ummar bayan annabinta shine wa? Abubakar. Amma shi ma ba a yi amfani da wannan falalar tasa cewa shi ya fi falala, saboda haka annabi yana barin duniya shine shugaba ba. A'a, sai da sannan musulmi suka yadda ya shugabance su, suka yi masa mubaya'a. Bayan kuma Abubakar ɗin an san Umar ne, amma ba da wannan aka yi aiki ba. Sayyidina Abubakar ma ya tara manya ya ce, ku zaɓa wa kanku shugaba bayana. Sai da suka je suka yi shawara, suka ƙara dawo masa, suka ce mun baka dama kai ka zaɓa mana. Shi ma ɗin kuma sai ce to ya ba da shawarar Sayyidina Umar, sai suka yadda suka yi mar mubaya'a. Allah ya sa kun gane wannan. To wannan yake nuna ma ashe idan ga mutum biyu, ɗaya malami ne, ɗaya ba malami ba ne, tabbas a nan waye ya fi falala? Malami. To amma kuma za a naɗa shugabanci ne. Kawai kasantuwarsa malami don ya fi wannan falala yana nufin kawai a jefar da wancan a ɗauke shi? A'a, wani lokacin za ka tarar da wancan wanda ba malamin ba ma ya fi shi malamin iya shugabanci. Saboda haka idan ka ajiye wannan wanda ya iya shugabancin ka je ka ɗauko malami, to za ka jefa kanka ne a tasko. Allah ya sa an gane. Abu Zar ba wanda yake kokwanto cikin imaninsa da wara'unsa da tsoron Allahnsa da zuhudinsa da kaza ɗinsa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai ba shi shugabanci ba saboda yana da rauni. Kuma Annabi ya ba da shugabancin ga wasu wanda ba su kai shi falala ba. Allah ya sa ana ganewa. Idan ka ɗauki Mu'awiya da Aliyu ɗan Abi Talib, wanda duk za mu ji nan gaba za mu yi wannan karatun, da Mu'awiya bin Abi Sufyan da Aliyu radiyallahu an, waye ya fi falala? Aliyu. Amma wajen ƙwarewa wajen shugabanci ko kusa ba za ka kwatanta Aliyu da Mu'awiya ba, tazarar kaman sama da ƙasa ne. Allah ya sa an gane. Mu'awiya ya fi shi iya shugabanci babu haɗi. Amma kaga waye ya fi falala? Aliyu ɗan Abi Talib yana cikin al-khulafa'ur rashidun, kuma sirikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mijin Fatima, baban Alhassan da Husaini, shugabannin samarin aljanna, kuma alul baiti ne shi Aliyu dan Abi Talib, dan baffan manzon Allah da kaza da kaza. Amma tare da haka Muawiya ya fi shi iya shugabanci. To mu lura da wannan, mu lura da wannan. Duk sanda za ku ɗora wa kanku shugaba, ku lura waye zai iya muku abin da ake nema a shugabancin, ba wai wanda ya fi falala ba. To mu ci gaba. Amin. Malam ya ce a Uthman shine mafi falala bayan Abubakar da Umar, li hadisi Ibn Umar, saboda hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara yarda da a wato ainihin Abdullahi da mahaifinsa Umar bin Al-Khattab. Ƙala ya ce, ma kunna na'dilu, ma kunna ya'ni nahnu sahaba, ma kunna ba mu kasance ba, yana nufin mu sahabban annabi, na'dilu muna daidaitawa, ba'da rasulillah bayan manzon Allah, bi Abi Bakrin ahadan, da Abubakar wani mutum kowaye. Abdullahi dan Umar ya ce ba mu kasance ba mu sahabban manzan Allah, in ka cire manzan Allah ba ma gwada Abubakar da kowa. Me wannan yake nufi? Baya nufin wai suna gwada Abubakar da manzan Allah ba, haka ake nufi.
So yake ya gaya ma idan ana dara uwa kan ware, yanzu a ware Annabi dama ba a magana a ce wai ga wani kama Annabi, ba wannan magana. To yanzu banda Annabi sallallahu alaihi wasallam, sauran sahabbai a cikinsu yanda ba ma kwatanta Annabi da wani, to ba ma kwatanta Abubakar da wani, ba wanda ya kai Abubakar. Kana ɗauke manzan Allah, mafi falalar wannan al'umma shine Sayyidina Abubakar radiyallahu an. Amma kamar yadda na gaya muku, falala cewa kai ka fi falala ba shine yake mai da kai mai ba shugaba. Kuma ko shi Abubakar ɗin ya yadda da wannan. Kun gani lokacin da aka yi mar mubaya'a, Umar ya yi ƙoƙarin turawa a yi man mubaya'a tare da ya san cewa ya fi Umar falala. Allah isa an gane. Bayan Annabi ba wanda ya kai Sayyidina Abubakar falala, in ji Abdullahi ɗan Umar. Ice thumma Umar, sannan Umar, bi ma'ana a falala daga Abubakar sai Umar, daga Abubakar sai wa? Sai Umar. Thumma Uthmana, sannan Uthman. Kaga kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abubakar, Umar, Uthman, haka jerin yake a cikin wannan al'umma. Amma idan ka koma wajen Imamu Ibn Hazm a cikin Al-Fasl fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal, yana ganin matan Annabi ai tare suke da Annabi. Ba yana nufin tare suke da Annabi wai matsayinsu ɗaya ba, yana nufin babu wanda ya kai su kusanci da Annabi. Kuma wannan falalar ana ɗanɗano ta ne, ana ɗosano ta, ana dandalo ta ne daga wajen wa? Manzan Allah. To ba wanda ya kai su dandala. Saboda haka daga Annabi sai ce sai matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan su ne kuma sai ka zo Abubakar, Umar, Uthman. To koma dai yaya ne, a dai cikin sahabbai Abubakar ya fi kowa falala, sai kuma wa? Sai Umar, sai kuma wa? Sai Uthman. Ya ce thumma natruku baqiyat ashabi rasulillah. Thumma, sannan, natruku, sai mu ƙyale, baqiyat ashabi rasulillah, sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na la nufadilu bainahum, ba ma bambanta tsakaninsu mu ce wane ya fi wane falala, wane ya fi wane falala. Wannan ba tana nufin wai duk matsayinsu ɗaya wani bai fi wani ba, a'a, amma dai ba ma zama muna jirawa muna faɗa lokacin Annabi yana raye. Idan muka faɗi Abubakar, muka faɗi Umar, muka faɗi Usman, shikenan sai mu bar zancen a haka, ba ma ɗurawa da wani. To kaga wannan hadisin yana nuna ma suwaye suka fi falala, sannan kuma yana ƙara nuna ma ashe sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam an zo shawara da su kam, wa suke ganin zai zama shugaba, za su fi karkata gawa? Za su fi karkata gawa? Ga Uthman. Za su fi karkata ga Uthman, kamar yadda na gaya muku, ba kaɗai saboda falalarsa ba, an gane, ba kaɗai saboda falalarsa ba. Malam ya ce wa fi riwayatin, a wata ruwayar, annahu ƙala, cewa shi Abdullahi ɗan Umar ya ce, wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya kasance manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, yasma'una, yana jin lokacin da muke wannan rabe-rabe, mu ce wane ya fi falala, wane ya fi falala, Annabi yana jin mu, wala yunkiruhu, kuma baya inkarin haka. A cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai ƙauliya, akwai fi'iliya, akwai taqririya. Abinda za a yi a gabansa bai yi inkari ba, wannan ma Sitam ne da tabbatarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai, akwai abin da ba ma a gabansa aka yi ba, amma tun da yana raye ana mar wahayi aka yi, kuma wahayi bai sauka ya hana ba, ana hujja da wannan a ce dalili ne, ballantana abin da an yi a gabansa ya gani bai magana ba, bai hana ba. Kamar yanzu azalu. Azalu shine mutum yana saduwa da iyalinsa, in ya ji zai fitar da maniyi sai ya cire gabansa daga gaban matarsa, saboda wai kar ya zuba mata maniyinsa a samu ciki. To sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce mun kasance muna yin azalu wal qur'anu yanzilu, kuma qur'ani yana sauka kuma ba a hana mu ba. Kaga suna so su yi ma hujja da cewa ko da Annabi bai ga abu ba, in abin yana da alaka da addini, in dai suna aikata kuma ana saukar da wahayi, kuma Allah bai saukar da wahayi ya hana ba, to wannan yana nuna kenan za a ci gaba da ya halatta. To ballantana, amin, ballantana a gabansa sallallahu alaihi wasallam aka zo ake faɗa wanda ya fi kowa falala Abubakar, sannan Umar, sannan Uthman, kuma Annabi ya shiru, kenan ya yadda. Malam ya ce ƙala Abdullahi bin Mas'udin, Abdullahi ɗan Mas'ud ya faɗa wannan, a'a, ya sunansa, asar ne zai kawo mana daga Abdullahi ɗan Mas'ud. Wannan Abdullahi ɗan Mas'ud, lokacin da aka yi wa Sayyidina Uthman mubaya'a, yana cikin, ka iya cewa kaman hakimai ko kuma me za ka ce, ma'aikatan Sayyidina Umar bin al-Khattab. Ya ɗora shi shine wali dangane da dukiya ta sadaka a Kufa. Kenan yana Kufa lokacin da aka yi wannan magana ta shura ɗin ta yi wa Sayyidina Uthman mubaya'a, shi Abdullahi ɗan Mas'ud. To da labari ya riske shi, ƙala Abdullahi bin Mas'udin, sai Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce an bai'ati Uthman, dangane da mubaya'a da aka yi wa Uthman, ya ce wallaina a ala hadha fawq, wallaina a alaha za fawq. Haka yake a cikin littafin As-Sunna na Abubakar Al-Khallal. Amma idan ka koma kuma waɗansu gurare, za ga lafazin shine amarna khaira man baqiya wa lam na'lu. Amarna, mun naɗa amir ɗinmu, khaira man baqiya, mafi alkhairin wanda yayi saura. Idan bayan Annabi ya rasu, Umar ya rasu, akai Abubakar ya rasu, Umar ya rasu, mafi alkhairin wanda ya saura, duk wanda yake duniya ya yi saura bai mutu ba, ba wanda ya kai shi alkhairi, yana nufin Usman. Shine amarna khaira man baqiya walam na'lu, ay walam nuqassir, ba mu taƙaita ba, ba mu gajiya ba wajen naɗa mafi alkhairin mutane. A wata ruwayar cewa ya amarna khaira man baqiya walam na'lu, da wawu, mun naɗa mafi alkhairin wanda ya yi saura, walam na'lu, ba mu ƙetare iyaka ba. A wata ruwayar kuma ma alauna, ba mu ƙetare iyaka ba. Haka an rawaito irin wannan lafazin na gaban muwallaina a'laha za fauq, amma da ƙarin walam na'alu, walam na'alu, walam nuqassir. To me yake nufi wallaina? Yana dai nufin amarna.
Mun naɗa shugabanmu a alaha, yana nufin khaira man baqiya, a alaha mafi ɗaukaka a cikin falala, shine khaira man baqiya ɗin, mafi alkhairin wanda ya saura. Za fauq, ma'abocin maɗaukakiyar farala. A wancan ƙarin walam na'alu ai walam nuqassir, ba mu gajiya ba, ba mu taƙaita ba wajen zaɓen shugaba. Kina Abdullahi ɗan Mas'ud yana ƙara tabbatarwa khairun nasi ba'da Umar bin al-Khattab, ba'da Umar bin al-Khattab Uthman Zunnurain. Muna tare? Malam ya ce walidhalika, to saboda haka ne qala al-imam Ayyubu bin Abi Tamimata Sikhtiyani. Wannan malami ne faƙihi kuma malamin hadisi wanda yake Iraƙiyu ne, mutumin Iraq ne. Malamai suka ce sayyidun min sadati tabi'ina, babba ne a cikin manyan tabi'ai, shine Abubakar. Abubakar ake mar alkunya, amma wasu daga cikin malamai suka ce a'a, ana mar alkunya ne da Abu Uthman. Abu Uthman shine Abubakar ko Abu Usman Ayyub bin Abi Tamima Kaisan As-Sakhtiyani Al'anazi Albasari. Suka ce daga cikin abin da yake nuna ma girma da nauyin malami, ka kalli malamansa da kuma ɗalibansa. Shi tun da aka ce ma yana cikin manyan tabi'ai kenan, suwaye malamansa? Sahabbai. To suwaye kuma ɗalibansa? Daga cikin ɗaliban wannan bijimin malami akwai Sufyan bin Sa'idin Sauri. Amin. A cikin malamansa, ɗalibansa kai, akwai Sufyanu bin Uyayna. A cikin ɗalibansa akwai al'imam Malik bin Anas, imamu daril hijira. Duk suna cikin ɗaliban Kaisan Ayyuba Sakhtiyani ko Sakhtiyani. To wannan malami da nauyinsa, wanda an haife shi shekara ta 66 bayan hijira, kuma ya rasu shekara 131 bayan hijira, yanzu shekararsa 1017 da rasuwa. To wannan malami ɗin, malam ya ce ya faɗa da shi da al'imamu Ahmad, imamu ahli sunnati wal jama'a, wanda yake ake danganta mar mazhabin Hanabila, da shi al-ma'rufu la yu'arraf, sananne ba a bayaninsa. Imamu Ahmad kuma an gane, wal Imamu Dara Qutni, da Imam Addara Qutni. Imam Addara Qutni laƙabinsa kenan, ana man laƙabi da Addara Qutni saboda me? Saboda an haife shi ne a wata unguwa da ake ce da ita Daru Qutnin. Daru Qutnin, shi yasa ake ce ma Addara Qutni. Addara Qutni wanda yake ƙa'anabi ne, ya sunansa akai, ya sunansa a Dara Qutni ne. Wannan unguwar ta Daru Qutni da aka haife shi, malamai suka ce tana garin Baghdad, a garin Baghdad. Sunansa Abul Hassan, ko alkunyarsa Abul Hassan. Sunansa Aliyu bin Umar bin Ahmad bin Mahdi al-Baghdadi ash-Shafi'i, ba Shafi'i ne a mazhaba, wanda an haife shi shekara 306, Allah ya masa rasuwa shekara 386. Kaga yanzu magana ake shekararsa dubu ko 1100 da wani abu. Shi ma wancan da ne muku lissafi ya fi shekara da na faɗa, shekararsa ya kai 1300 da rasuwa da wani abu. Muna ganewa? To wannan malamai guda uku, malam ya ce sun ce man ƙaddama aliyan, duk wanda ya gabatar da Aliyu a cikin falala, ala Uthmana, akan Uthman, faqad azra, to tabbas yayi raini da ƙasƙanci da wulaƙanci, bil muhajirina, ga sahabban Annabi al muhajirina, wal ansar, da al ansar. Ya nuna ba su da tunani, ya nuna mashirmata ne su, ta yadda gaba ɗayansu suka haɗu suka ce Uthmanu afdalu min Ali. Shi kuma shi ya ware gefe ya ce gaba ɗayansu ba su daidai ba, kenan shirme suka yi. Ya ce Aliyu afdalu min Usman. An gane? Yawwa. Azra bil muhajirin wal ansar. Wa zalika, malam ya ce wannan kuwa ya zama haka ne li'anna Abdurrahman, saboda Abdurrahman bin Auf, ba shine muka kwatanta shi da shugaban zaɓe ba ko? Ƙala, ya ce, ma taraktu min buyutil muhajirina, ma taraktu, ice ban bari ba, min buyutil muhajirina, wani gida daga cikin gidajen sahabban Annabi almuhajirin, wal ansari, da sahabban Annabi mutanen Madina, ban bar baitan, gida ƙwaya ɗaya ba, illa taraqtuhu, ai illa qara'tuhu, face sai da na je na ƙwanƙwasa wannan gida, na nemi shawararsu. Fama ra'aitu ahadan, ban ga ko mutum ɗaya ba, ya adilu bi Usmana, yana kwatanta Usmana da ahadan, wani mutum kowaye. Gaba ɗayan almuhajiruna wal ansar sun taru akan cewa Sayyidina Uthman afdalu min Ali wa ahaqqu bil khilafati ba'da Umar min Ali. Shi ne ya fi falala kuma shi ya fi cancanta da ya zama khalifa bayan Aliyu radiyallahu an. Gaba ɗayansu su zo su yi wannan ijma'i, sai kuma wani a gefe ya zo ya ce ai ba haka ba, to wannan ya raina su, ya tozartar da su, ya ƙasƙantar da hankalinsu da tunaninsu. Wannan fa maganar tawaye, maganar Ayyuba Sakhtiyani, maganar Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, magana ce ta Addara Qutni. Malam ya naƙaltu. Amin. Malam ya ƙara matsawa ya ce kulluhum, gaba ɗayansu, almuhajiruna wal ansar, yufaddiluna Uthman, suna fifita Usman. Wannan da ta faru, kowa Usman Usman, wa buyi'a, sai aka wa buyi'a Usman bin Affana, sai aka yi mubaya'a ga Usman bin Affan bil khilafati, da ya zama khalifa bayan Umar, bai'atan amma, mubaya'a gamammiya aka yi wa Sayyidina Uthman. Qala al-imamu Ahmad bin Hanbal radiyallahu anhu, Ko rahimahullah. Imam Ahmad bin Hanbal, Allah ya masa rahama, yana cewa ma kana fil qaumi aukada bai'atin min Usmana. Ma kana, bai kasance ba, ba a samu ba, fil qaumi, a cikin sahabbai gaba ɗaya, auka da bai'atin, wanda ya fi mubaya'arsa ta fi kowace mubaya'a ƙarfi, min Usmana, kamar Usman. Ba wanda aka yi wa cikakkiyar mubaya'a mai ƙarfi, ba wanda ya fitar ƙafa kamar wadda aka yi wa Usman. Idan ka koma wannan maganar da malam ya kawo ta, tana cikin As-Sunna ta Al-Khallal. To a dai waje cikin As-Sunna ɗin ta Al-Khallal ya kawo wani lafazin cewa ma kana fil qaumi athbata aqdan. Ma kana, bai kasance ba, fil qaumi, a cikin al'ummar musulmi ko a cikin sahabbai gaba ɗayansu, athbata, wanda ya fi tabbatuwar aqdan, ƙulla masa mubaya'a, min Uthmana, kamar Uthman. Kanat bi ijma'ihim, mubaya'ar Uthman fa ta kasance ne da ijma'in sahabbai gaba ɗayansu, babu wanda ya fitar kafa. Allah ya sa an gane. Wani zai ce har Abubakar? Sai ya ce to kai Abubakar ɗin da shi lokacin da wasu ma ba ma mubaya'a ba, ridda suka yi ma. Ko baka gane ba ne? Wasu suka yi ridda, wasu suka koma gefe suka ce wallahi ba za mu bashi zakka ba. Kaga in sun man mubaya'a sa koma gefe su ce su musulmi ne amma ba za su bashi zakka ba, har sayyidina Abubakar ma ya fidda sojoji a yaƙe su. To shi ko Uthman ba wannan magana. Sayyidina Abubakar ya tattare masa kan duk wanda suka yi ridda, an dawo da su, arnan da suke ƙoƙarin kawo hari an murƙushe su. Sayyidina Umar ya zo ya maya, ya ƙara kai musulunci inda bai kai ba, an tara dukiya a baitulmalil musulmina, musulmi sun fara jin daɗi. Saboda haka an mar maganin matsaltsalu da yawa, ya karɓi gwamnati. Sai kuma gwamnatinsa ta fi kowace gwamnati matsala, saboda shi ya karɓa ne lokacin ƙofar fitina ta kare. Allah ya sa an gane. Shi yasa masana suka ce ita daula galiban tana rushewa ne a hannun magadanta, ba wanda suka kafa ta. Saboda wa'anda suka gaje ta ba su san wahalar da aka sha aka kafa ta. Saboda haka ba wani abu za su rusa ta. Su ko wanda suka kafa ta sun san matsalar da suka baro, ba za su so su koma cikinta. Shi yasa za mu zo mu karanta da ku, za ku ga daga cikin dalilan da yasa aka yi wa Sayyidina Usman tawaye shine daɗi yawa mutane yawa malam. An ci nama, an sha zuma, an kaza. Duk talaucin da wahalar da barazanar kisa daga arna mushirkai annabi ya keto, su Abubakar suka keto, su Umar suka keto, su wa'anda Usman ya mulka duk ba su san wannan ba, lokacin ba a haife su ba. Saboda haka ba su san waccan matsalar ba, shi isa har suka ɗau makami suka yi wa Uthmanu bore, suka rusa musuluncin gwamnatin Uthmanu, suka haifar da faɗa a ciki, suka kashe Uthmanu, suka ɓallo rigimar da har yau ba ta ƙare ba, ita ce take damu. Duk inda ka ji wani musulmi yana cewa wani ai mushriki ne, wani ai kafiri ne, wani ɗan bid'a ne, to wannan rigimar ce tun da suka ɓallo ta har yau, har yau. Kuma dama annabi ya gaya mana Umar shine ƙofar fitina, kuma ƙofar karya ta za a yi. To an karya ta, an karya ta. Kawai magana ce ta alaikum bi anfusikum, kowa ya ji da kansa kawai. Idan kai wa mutane nasiha, kai musu nasiha ba su ji ba, to ka ji da kanka kawai. Fafirru ila Allah. Allah kuwa.
Ana kuwa tare da ni? Ta malam ya ce, wallazi alaihi Ahlus sunna, abinda Ahlus sunnati wal jama'a suke kai. Akwai wani jahilin dan bid'a da na ji shi, wai so yake ce su ma Ahlus sunna yan bid'a ne, wai ai cewa Ahlus sunnan ma bid'a ne. Ka zama hukaci. Sahabbai ba za ka ji suna ce wa minas sunnati kaza, wa minas sunnati kaza. A gaji da yake dai kan mu kula shi ya bata mana lokaci. Wallazi alaihi Ahlus sunna, abinda Ahlus sunnati wal jama'a suke akai, anna man qaddama aliyan, tabbas duk wanda ya gabatar da Aliyu ala Abi Bakrin, akan Abubakar, yace Aliyu ya fi Abubakar falala, wa Umar, da Umar, yace Aliyu ya fi Umar falala, fa innahu dallun mubtadi', to dal ne, batacce ne, mubtadi', dan bid'a ne. Allah ya sa an gane. Kaji wani ya zo ya ce wai Aliyu ya fi wai Abubakar falala, Aliyu ya fi Umar falala, wannan dal mubtadi', batacce ne, dan bid'a. Wa man qaddama aliyan, wanda kuma ya gabatar da Aliyu dan Abi Talib ala Usmana, akan Usman, yace eh, ni na yadda Abubakar ya fi Aliyu, ni na yadda Umar ya fi Aliyu, amma dai ban yadda Usmanu ya fi Aliyu ba, Aliyu ya fi Usmanu. Wanda ya faɗi wannan, fa innahu mukhti. A wajen Ahlus sunnati wal jama'a wannan yayi kuskure, abin ba haka yake ba. Wala yudallilunahu, Ahlus sunna ba sa ce marɓatacci, amma dai abin da ya kuskure ne. Wala yubaddi'unahu, kuma ba sa cewa ɗan bid'a ne, amma dai abin da ya menene? Kuskure ne. Wa in kana ba'du ahli ilmi, ko da kuwa cewa wani sashi na malamai, wannan wani sashi na malamai, ban samu wani malami a Sheikh Uthmanul Khamis yake ishara zuwa gare shi ba a cikin littattafai da idona ya iya kaiwa. Wannan yasa nake tunanin ko maganar ta wani malami ne mu'asiri da ake rayuwa da shi, amma ban samu waye wannan maganar ba. Malai ce wa in kana ba'du ahlil ilmi, ko da kuwa wani daga cikin malamai kad takallama, yayi magana, to wannan maganar da za a kace na ce ban san waye ba, bi shiddatin, da tsanani, alaman qaddama aliyan, akan wanda ya gabatar da Aliyu, ala Usmana, akan Usmana, bi annahu, da cewa shi wannan malami kala ya ce, man qaddama aliyan, duk wanda ya zo ya gabatar da Aliyu akan Usmanu, ya ce Aliyu ya fi Usmanu falala, ala Usmana, akan Usman, qad za'ama, to wannan yana rai cewa anna ashabar rasuli sallallahu alaihi wasallam, cewa sahabban manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, khanul amanata, sun ci amanar manzon Allah, haisu khtaru, ta yanda suka zaɓi Usmana, Usman, ala aliyin, akan Ali, radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhuma. Allah Maɗaukakin sarki alkhairansa sun yawaita ya ƙara yarda da Aliyun da Usmanu baki ɗaya. Kaga wannan malami ya kausasa sosai, ya ce duk wanda ya ce Aliyu ya fi Usman, to kawai yana nufin almuhajiruna wal ansar sun ci amanar manzan Allah. Ga wanda ya fi suka ƙi, suka bi wanda ba shi ne ya fi ba. Kaga wannan magana tana da nauyi, musamman in ka koma cikin magabata, kaga cewa a cikin magabata akwai masu wannan ra'ayin cewa gaskiya fa Aliyu afdalu min Usman, Aliyu ya fi Usman falala. To irin wa'annan kuma a danganta musu irin wannan maganar, zancen yayi me yayi nauyi da yawa. An gane? Malam ya ce al-mabhasu thani, mabhas na biyu, Uthmanu bin Affanin Radiyallahu Uthman bin Affana radiyallahu anhu fi sudur. Usman ɗan Affan za a yi magana a kansa, Allah ya ƙara yadda da shi, fi sudur, a cikin wasu 'yan saɗarori, a cikin wasu 'yan layuka, a cikin wasu 'yan paragraph, bi ma'ana a taƙaice. Ismuhu, sunansa, wa nasabuhu, da nasabarsa. Huwa Uthman, sunansa wa? Sunansa Uthman. Usman an haife shi a garin Makka bayan shekarar giwa da shekara 6. Bayan shekarar giwa da shekara na 6. Idan kana riƙe karatun da muke yi kai tsaye, wannan yana nuna ma Annabi ya girme shi da shekara 6, Abubakar ya girme shi da shekara 4. Don an haifi Annabi a shekarar giwa, wanda aka haifa bayan shekarar giwa da kuma shekara 6 kenan, Annabi yana ɗan shekara 6 aka haife shi. A shekarar da Amina mahaifiyar Annabi ta rasu, a shekarar aka haifi Usman. Kamar yadda shi kuma Abubakar an haife shi shekara 2 bayan shekarar giwa, kenan ya ba wa Usmanu shekara 4, shi kuma Annabi ya ba shi shekara 2. Amma idan ka koma wajen Sheikh Aliyu Sallabi a cikin littafinsa Uthman bin Affan, za ga sai ce Annabi ya ba shi wajen shekara 5, wajen shekara 5. To kaga kenan kamar shi Aliyu Sallabi kamar yana nuna yana da wani ra'ayi akan Annabi kam an haife shi ne a shekarar giwa ko shekara 1 bayan shekarar giwa ko wani abu kwatankwacin haka. An gane? To wannan Usman bin Affan ɗin, mutumin Makka da aka haife shi shekara 6 bayan shekarar giwa, waye babansa? Babansa shine Affan, sunansa Usman bin Affan. Wannan Affan baban Usmanu ya mutu a lokacin jahiliya, bai musulunta ba. Mata fil jahiliya, bai musulunta ba. Wannan yana daga cikin gaɓoɓi da Sayyidina Abubakar ya fifice shi a kai, shi babansa ya musulunta. Kamar yadda kuka sani, an zo da Abu Quhafa amul fathi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya musulunta, har Annabi ya ce, "Ai da ka gaya mana mun je mun same shi." Lokacin ya zo dattijo farin da farin gashi ba baki, fari siɗik kansa, baban Sayyidina Abubakar. Inda ba abun mamaki ba ne ba idan an ce ma dattijo, ba da tsoho ma ya kamata a ce, saboda a lokacin amul fathi magana ake yi ta Sayyidina Abubakar ya tasamma shekara 60, shekara 50 da wani abu a duniya. Ga babansa, me kake tunani? An gane? Yawwa. To shi wannan Affan ɗin bin Abil As, ɗan gidan Abul As ne. Shi kuma Abul As ɗin bin Umayya, ɗan Umayya ne. Shine wanda za ku ji ana cewa Banu Umayya. Saboda haka duk wanda kuka ji ya tattaro Banu Umayya ya cusa musu zagi, a cikinsu akwai Umar bin Al-Khattab, a cikinsu akwai Uthmanu, a cikinsu akwai Muawiya, a cikinsu akwai Ramla bintu Abi Sufyan matar Annabi, a cikinsu akwai Abu Sufyan, ya sunansa, sirikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikinsu akwai Muawiya sakataren manzon Allah, a cikinsu akwai manya da yawa. Zaka ji Abdul Jabbar da yaransa suna haɗe su suna zagin su, zaka ji 'yan Shi'a ma suna haɗe su suna zagin su. Da ba dan abun ba haka bane, su ahlus sunna ba su iya in an zage su kawai su ce kai ma haka ba, da sai mu kafa dandali mu ma mu zazzage uban mutum, mu zagi ubansa. Amma saboda ba haka muke ba, sai dai mu jawo shi mu ƙyale mutum. Amma har wannan ƙazamin ne ma yake da abin da wai zai tara yara ya koya musu zagin wai Banu Umayya, a zagi Usman, a zagi Aisha, a zagi Umar, a zagi wani. Kai in aka fito ma da wani abin a kanka da ubanka, zaman garin masu ya gagare ka wallahi. A magashi na girma.
Za a ga suna haɗe su, su zage su, su zagi Banu Umayya, su zage su. To kaga wannan shine wannan Umayyan da aka ce bin Umayya bin Abdishams bin Abdishams bin Abdimanaf, kakan Annabi na nawa? Kakan Annabi na nawa? Yi ma sun samu ni shiwa wallahi. Shi kenan dai kakan Annabi ne ko Abdimanaf. To wannan yake nuna ma ashe Sayyidina Uthman dan uwan waye? Dan uwan Annabi. To kuma tufka da warwarar dan bid'a, sai kaji sun gama tsine wa su Usman, kuma sai su koma gefe sai su ce ai duk tsatsan Annabi ba mutumin banza. A'a, ga kuma Usman kuma kun gama tsine masa, kun zage shi, kun zagi iyayensa. Fa huwa yaltaqi ma'an nabi, shi Uthman yana haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam fi Abdimana, akan kakan Annabi Abdimanaf. Ana tare da ni? Ummuhu, to wace mahaifiyarsa? Sayyidina Uthman mahaifiyarsa ita ce Arwa bintu Quraiz bin Rabi'a. Mahaifiyarsa ita ce Arwa. Arwa mahaifiyar Sayyidina Uthman, malamai suka ce ta musulunta ita kam, ba kamar mahaifinsa Affan ba, ita ta musulunta kuma ta rayu har lokacin khalifancin Sayyidina Uthman ta rasu, kuma shi yana cikin wa'anda aka shirya ta da shi aka kai ta kabari aka binne ta. Kaga ɗan arziki kenan ko? Bai ce a gaskiya ina Abuja da Allah a samu suwana da Allah su abin nan muna wani mitin. Allah kuwa. Amin. Arwa bintu Quraiz bin Rabi'a, shi Rabi'a ɗin bin Habib, shi Habib ɗin bin Abdishams, shi Abdishams ɗin bin Abdimanaf. Ko baka gane ba ne ba zancan? Ita ma babarsa tana haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan Abdimanaf. Saboda haka da babansa da babarsa duk dangin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Muna ganewa kuwa? Abdumanaf kuma kun sani ɗan gidan Ƙusayyu ne, kakan Annabi. Wa jaddatuhu, kakarsa Ummu Hakim bintu Abdul Muttalib, ammatun Nabi. Kakarsa Ummu Hakim. Ummu Hakim sunanta Albaida'u, Albaida'u bintu Abdul Muttalib, wanda barka jima cikinsu ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya da Abdullahi baban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko baka gane ba ne ba? Cikinsu ɗaya da baban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To wace ce mahaifiyarsu da Abdullahi baban Annabi da ita Albaida bintu Abdul Muttalib, Ummu Hakim kenan, kakar Sayyidina Uthman? Wace ce mahaifiyarsu? Mahaifiyarsu Fatima bintu Amr bin Aiz bin Makhzum, al-Makhzumiyya ce Fatima bintu Amr. Ina jin Uthman tsatsansa dai ai ya tattara ko ina ko inda mutunci kam ai bai kamata a zage shi ba ai. To a malam ya ce mu ci gaba. Laƙabuhu wa kunyatuhu, laƙabinsa da alkunyarsa. Da me ake Uthman laƙabi, da me ake mar kunya? Kun san abu uku ne: akwai allaƙabu, akwai alkunyatu, akwai al'ismu. An gane? Yanzu ni alkunyata Abu Ja'far, laƙabina al-Zahiri.
Sunana Muhammad. Amin. To shi ma yanzu za mu ga Usman, mun ga sunansa ko? To yanzu kunya da laƙabi. Luqiba bi Zinnuraini. Luqiba, an yi masa laƙabi bi Zinnuraini, da Zinnuraini, li'annahu tazawwaja bintan nabi, saboda shi ɗin ya auri ‘yar Annabi sallallahu alaihi wasallama Ruqayya. To Annabi dama a ‘ya'yansa ai a Alfusul kuna tunuwa ko? A ‘ya'yansa akwai Ruqayya. To Sayyidina Uthman ne ya aure ta, wannan tun kafin a yi hijira da kamar shekara 3 ko sama da haka. Falamma tuwfiyat, yayin da Ruqayya ta rasu, yaushe ta rasu? Shekara ta 2 bayan hijira. Annabi ya fita yaƙin Badr, yana filin Badr da zai fita ma ya ce Usman, ka zauna ka kula da matarka. Annabi yana filin Badr, Ruqayya ta rasu. Ruqayya da ta rasu kuma kan Annabi ya dawo ma Usman ya shirya ta ya binne ta. Wataƙila da ni ne baban matata ne mara haka zan gane kure na. Ba gane. Amma shi Usman kawai ya san addini ake yi, kawai ya wanke ta, malam shirya ta binne ta. Ruqayya kenan. Shi sa ma malaman tarihi suka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo, har da Usman aka raba ganimar Badr. To wannan kuma ka riƙe a tarihi, yana cikin gaɓoɓin da wai ake riƙewa wai 'yan Shi'a wai su zagi Usman da shi. Ana magana cewa wai mutumin da ko Badar ɗin ma bai je ba. To an ji yanzu bai je Badar ba ya cancanci zagi, wanda bai je Badar ba ya cancanci zagi, kenan wanda ya je fa bai cancanta ba. To me yasa kun kuke zagin Abubakar da Umar? Ko su ma ba su je ba? Ko ba gane ba? An ban muku Usman ɗin. Kaga tufka da warwara ko? Kuma ma in ba hauka ba irin na ɗan bid'a, yanzu da zuwa yaƙin Badr da bin umarnin manzan Allah a je a yi jinyar 'yar gidan manzan Allah, in kana girmama manzan Allah wanne ya fi? Kuma Allah ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Saboda haka ya ce ma ka je ka, to ba saboda haka ba ne ba ma da Aliyu ya zo zai yi wa Fadima kishiya, Annabi ransa ya ɓaci ya ce Fatima tu bid'atun min, Fatima wata tsoka ce a jikina, duk wanda ya ɓata mata ya ɓata mini. Shikenan bai auren da aka fasa ke. Wallahi tallahi sai bayan Fatima ta mutu ya je ta aurensa. To amma yanzu dan Allah ni kawai zan ƙara aure, baban matata sai ce kai wance bid'atun minni. Kaga wannan ba zai yi ba ko? Shi kuwa Annabi dama annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi ya fi ka yanci da kan kanka. Ko abu haƙƙinka ne, kana da haƙƙi a cikin, Annabi ya ce ba za a yi kai enjoying wannan haƙƙin ba, dole ka haƙura. Shi sa malamai na usulul fiqh suna wata magana a fage na darura. Haramun ne ka zo ka ci dukiyar wani, amma idan ka zo za ka mutu ba ka da abin da za ka ci, ga abincin wani, malam ka zauna ka gyara shi kawai. To sai suka ce amma idan kuma abincin cin mutum ɗaya ne, kuma kai yunwa tana neman kashe ka, shi ma mai abincin yunwa tana neman kashe shi, to ranka bai fi nasa ba, haramun ne ka ci masa abincinsa. Ka je ka nemi wani ko ka mutu, shi dai yana da abinci ka bar shi ya ci abincinsa. Ka gane ai? Amma sai aka ce kuma idan annabi ne yunwa za ta kashe annabi, babu abinci, ga abincin mutum ɗaya kana da shi, kai ma kuma yunwa za ta kashe ka, to wallahi sai dai ta kashe ka, Annabi ne zai ci. Saboda annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. To kaga kenan ya kamata a jinjina Usman ma ya tafi yin aikin manzon Allah ne, aikin hizba ya tafi, Annabi ne ya tura shi. To amma kaga su wai zagin sa ma suke yi. To da ya auri Ruqayya, falamma tuwfiyat, yayin da Ruqayya ta rasu, tazawwaja ukhtaha, Sai ya auri ‘yar uwar ta. ‘Yar uwar wa? ‘Yar uwar Ruqayyawa ce Umma Kulthum, Ummu Kulthum. Idan ka koma wajen Ashek Aliyu Sallabi, za ga ya kawo ruwayoyi. Daga cikin ruwayoyin da ya kawo ya ce wa ƙala Abdullahi bin Umar bin Aban. Wannan Abdullahi bin Umar ɗin rawi ne, ba sahabi ɗan gidan Sayyidina Umar ba. Wannan Abdullahi bin Umar bin Aban al-Ju'fi ƙala li, shi Abdullahi bin Umar bin Aban al-Ju'fi yake cewa ƙala li khali, ice ɗan uwan mahaifiyata wata ran ya taɓa ce mun. Waye ɗan uwan mahaifiyarsa? Husainul Ju'fi. Ya taɓa ce da ni, ya bunayya, ya ce ya kai ɗan ɗana, ashe ɗan ƴar uwarka ɗanka ne. A tadiri, ka san lima summiya Uthmanu Zunnuraini? Ka san me yasa ake cewa Uthmanu Zunnurain? Annurain tasniya ce ta annur. Annuru haske kenan, annurani haske guda biyu. Zunnuraini, an ce annuraini ne saboda mudafun ne ilai. Wannan zu shine ya sunansa, mudafun ne, Awal mudafu ilai annuraini. Shi kuma al mudafun ilai ana mar kasra ne. Shi kuma jam'u taksir ga yanda ake mar kasra. Ni dai ba malamin nahawu ba ne ba. To dai za ku gane bambancin annurani da annuraini. Ka san me yasa ake gaya mar haka? Qultu la adri, ya ce ni ban sani ba. Qala, sai ya ce dalili, lam yujma, ba a taɓa haɗawa, baina ibnatai nabiyin, ba a taɓa haɗa ‘'ya'yan annabi guda biyu ba, munzu khalaqa Allahu Adama ila an taquma sa'a, tun da aka halicci Annabi Adamu har a tashi ƙiyama, ba a taɓa haɗa ‘ya'ya mata guda biyu na annabi wa wani mutum ya aura ba gaira Usman, in ba Usman ba. Ba a taɓa ba. A ce ka auri ‘yar annabi ta rasu, an ƙara ma kuma ‘yar annabin, ba a taɓa ba, kuma har Allah ya tashi kiyama ba za a taɓa yi ba. Usmanu kawai aka yi wa. Shi yasa ake ce da shi mai Zunnuraini, ma'abocin haske guda biyu. Hasken farko Ruqayyatu bintu Muhammadin Rasulillah, Muhammad bintu Muhammad Rasulullah. Sai kuma Ummu Kulthum, ita ma bintu Muhammadin Rasulillah. Allah ya sa an gane. Yawwa. To wasu malaman suka ce ba wannan ne yasa ake ce Zunnuraini ba fa. Duk kun yadda kun saki jiki, to ba haka ba, in ji wasu malam. Me dalili? Suka ce a ai shi Usman yana da yawan ƙiyamun laili da karatun Ƙur'ani, wannan yasa ake ce da shi Zunnuraini. Ita ƙiyamun lailin haske ne, karatun Ƙur'anin ma haske ne, to yana da haske biyu, Zunnuraini. Ni kuma sai na ce musu a wahal da kanku kuke, da wancan ɗin da wannan ɗin duk dalilai ne. Ko ba ga gane ba? Me ma ya fi shuhura ma? Wanne ya fi shahara ma? Auren shi ya fi shahara. To kuma yanzu in zan tambaye ku, to wanne ya fi falala a wajensa? Auren ma 'ya'yan annabi guda biyu ko yawan sallah da karatun Ƙur'ani? Za a samu saɓanin fuqaha uku. To malamai, abinda nake so mu gane, maganar Usmanu Zunnuraini akwai magana guda biyu ko wadda ta fi shahara ita ce cewa auren 'ya'yan annabi guda biyu. Wannan kuma cewa yana da yawan sallah cikin dare da karatun Ƙur'ani. To amma idan ka koma wajen malaman tafsiri, akwai wani abu da suke cewa ikhtilafu tanawwu, akwai ikhtilafu tadad. A zo a yi saɓanin da ya ci karo da juna, ba zai yiwu a haɗu ba. Wani ya ce a zauna, wani ya ce a tsaya. An gane? Yawwa.
Akwai wannan ikhtilafu tadad kenan, an ci karo da juna. Akwai ikhtilafu tanawwu, saɓanin da ka ce kaza, na ce kaza, amma duk zai iya ɗauka. To shi ma wannan saɓanin za a ga baya cin karo da juna, duk zai iya ɗauka. A ce mazunnurain saboda ya auri Ruqayya da Ummu Kulthum, a ce mazunnurain saboda yawan sallah da yawan karatun Qur'ani. Ana ganewa? Yaya lokaci? Ta a wa kunyatuhu, alkunyarsa kuma Abu Abdullah, ana mar alkunya da Abu Abdullah wa Abu Amrin, da Abu Amrin. A ɗaliban ilimi, ku daina makalewa a guri ɗaya a karatu, ku ringa yawo kuna shawagi a cikin littattafai. A nan ne za ka tattara fa'idoji ka fahimci mas'ala. Yanzu ya za a riƙa ce mara Abu Abdullah kuma a ringa ce mara Abu Amr? Me ya faru? Me ya faru? Kafin ya auri Ruqayya, ‘yar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai wasu malaman tarihi suna cewa ma tun a jahiliya ana mar alkunya ne da Abu Amr. Sai ya auri Ruqayya, ‘yar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta haifa masa ɗa, Abdullahi al-Akbar. Sai ya sa masa Abdullah. Kawai musulmi sai suka koma ce mara Abu Abdullah. Jikan annaba ai shine ɗa, na ruwanmu da wani Amr, ko ba ka gane ba? To shi kenan, shine a nan kenan zaka ce kafin haihuwar Abdullahi jikan manzon Allah ɗan gidan Ruqayya, Abu Amr ake ce da shi. Bayan Ruqayya ta haifa masa Abdullahi, sai kuma musulmi sai koma ce mara Abu Abdullahi, sai alkunyarsa ta koma Abu Abdullahi. Malam ya ce aslama qadiman, Sayyidina Uthman ya musulunta tun a farko-farkon tafiya, ala yadi Abi Bakrin, a hannun Abubakar. Shi kuma kaga Abubakar, daga cikin falalar da Allah ya masa, kusan duk al'asharatul mubashsharuna bil janna na a hannunsa suka musulunta kusan. Aslama qadiman ala yadi Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu. Hajara ila al-Habashati, yayi hijira zuwa Habasha, thumma ila al-Madina, sannan kuma yayi hijira zuwa garin Madina. To mu tsaya a nan wajen, wani sati sai mu tashi a azwajuhu wa auladuhu. Abinda na faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda ne kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya yafe min. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum.